Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Muna nan a ci gaba da wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. So a yau shirin namu ya leƙa akan masu shaye-shaye ko kuma fa'ida da muka yi muku alkawari a baya za mu bada akan waɗanda suka yi amfani da abubuwa na shaye-shaye, musamman ya dafar musu ƙirji, ya ci huhu, yakan sanya su tari. Mana idan har kana so ka wanke huhunka, to ga wannan fa'ida da muke so da za ka lazince ta ka dinga amfani. Farko dai ka ji tsoron Allah ka daina, domin cutar da kan ka kake yi, domin ko addini ya gaya mana kar mu jefa kawunan mu zuwa ga halaka. Don haka ka kiyaye dukkanin abin da zai cutar maka da rayuwa. Musamman mun ba da shawarwari a bidiyo na ɗaya da dukkanin matsaloli wanda ya bibiya wannan channel na Mai Godiya Online TV. A yanzu fa'ida muke so mu baku wanda za ku dinga amfani da shi, kuma insha Allahu Rabbi wannan nicotine ɗin da ya zama muku, kun zama addict to wannan nicotine ɗin da kuke amfani da shi, wanda na shaye-shaye, irin abubuwan kayan maye ne, a'a sigari ne, tobacco, ko kuma irin goro, musamman maciya goro, kakanni na da ku nake a nan yau matsalar ta faɗo kanku. To ku daina, domin yakan sa bugun zuciya, yakan haddasa matsaloli a zuciya, sannan yakan toshe ƙofofi na ƙwaƙwalwa. Daga cikin duk mun muku bayanai a ciki. Yanzu ga fa'idar da muke so idan har kun daina, ku lazinci wannan fa'idar wanda zai taimaka muku. To fa'ida na farko, za ku samu ganyen ruman. Idan kuka samu ganyen ruman, sannan sai ku samu ganyen na'ana'a. Sannan bayan kun samu ganyen na'ana'a, sai ku samu girfa wacce ake kira cinnamon. Wannan abu guda uku, na ƙarshen su sai citta, domin muna so ta buɗe ƙwaƙwalwa. Sai a sa citta da kanumfari daidai misali, sannan sai a haɗa a dinga shayin waɗannan abubuwa da shi ruman ɗin kanshi. Kullum mutum ya sha sau biyu. Sannan kuma maimakon ku sa sukari da aka sani, shuga, sai ku dinga amfani da zuma. Insha Allahu Rabbi zai wanke muku ƙirji, kai tun daga ƙwaƙwalwa abin da ya kama zuciya, kuma za a samu daidaito a cikin gangan jiki. Za mu dakata a nan, sai kun ji mu karo na gaba. Jama'a, assalamu.